Masu kallon wannan tasha tamu ta Farfajiyar Mata mai albarka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sannu mu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da muke gabatar muku da shi a Express Radio Gaskiya Dokin Karfe mai mita 90.3 zangon FM. Kuma wannan shiri, kamar yadda muka faɗa, muna da shafi a YouTube mai suna Farfajiyar Mata TV. Farfajiyar Mata TV shine shirin da wani bin mukan karanta muku wa'insu tambayoyinku, da wani bin kun san wani abin faɗarsa a rediyo ba zai yiwu ba saboda yanayin tambayoyin da kuke turowa. Mukan ɗora muku waɗansu tambayoyin a ciki. Yau ma insha Allah kamar haka muna tare da Malama Baraka A Hassan. Malama, a gaisa da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu. Za mu fara da tambayoyi ga su kamar haka. Mai tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malama, ni haihuwa ta biyu ana yi min ɗinki. Ana yi min ɗinki wata na 2 tunda aka yi min ban haɗe ba. Na kuma je asibiti suka duba ɗinkin suka ce yayi daidai. Tun daga lokacin nake ji na a buɗe. To kin ji ita tambayar ta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazna idza shi'ta sahla. Amma ba. Na ji tambayar ki baiwa Allah. To dama can abu ɗin kike kenan. Ni gaskiya bana ba da shawaran cewa a dinga sa abu a gaban mace ana cushe-cushen nan saboda matsi ko matsewa, a'a. Sai dai kawai akwai hanya guda ɗaya, akwai hayaki da ake yi, ake bayarwa wani ice. Idan kina hayakin shi ko da yaushe kina dukawa a kai, da izinin Allah gaban ki zai daidaita insha Allah. Amma gaskiya wannan cushe-cushen a bar shi bayi da kyau. Amma in kina wannan hayakin, da izinin Allah zaki haɗe insha Allah.
To sai mai tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum, ne muku fatan alkhairi, dan Allah ina so a faɗa mini maganin da zai matse ni, saboda mijin da zan aura bai san tsautsayi ya taɓa hawa kaina ba, Allah ya ga zuciyata.
To ba rami, me ya kawo rami? Tsautsayi a can aika da wuya tsautsayi ya same ka a can dai gaskiya. Sai ki gaya mai gaskiya, ko kin taɓa yin hatsari, ko kin taɓa yin wani abu, ko kin, amma ni dai gaskiya bana faɗan abin da mace za ta sa a gabanta don ta matsi, gaskiya bana yi. In kin ga da akwai matsala, kin buɗe sosai, kin yage ne a wurin tsautsayin, ki je asibiti. Da Allah za su iya su miki ɗinki, ki dawo daidai. Ki je asibiti a duba ki, ki dawo daidai. Amma wai a baki magani dai ki sa a gaban ki dan ki matse, gaskiya babu. Babu wannan, dan ban san me yake damun ki ba.
To sai mai tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum, ina so a taimaka min da maganin gyaran nono saboda wani lokacin sukan yamushi, wani lokacin kuma su daidai, kuma ni budurwa ce.
Amma maganin gyaran nono nan ai ina lissafa su wannan abincin duk na faɗe shi ya fi sau uku. Na ce da shi zaki juri shan shi.
Kuma mun ɗora a wannan shafin mu ma na farfajiya.
Kuma mun ɗora a shafi, shi zaki jura. Idan kuka fara shan magani ɗaya biyu sai ku ce kun gaji kun daina. To kuma maganin gargajiya kuma jura yake buƙata. Ba magani ne wanda za a sha ba a ce yana da side effect kaza, yana da abu zai baka kaza. Shi abinci ne. In kika juri shan shi ba za ki iya ma ki zauna wata ran ba za ki sha shi ba. In kika juri shan shi nonon ki zai yi daidai, ko ina naki ma zai murmure insha Allah. Wannan abincin dai shi za ta koma mawa.
To sai mai tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum, ina yi wa malama fatan alkhairi. Malama, ni budurwa ce, sai nake ganin wani farin ruwa kamar majina. Sannan idan na yi magani, sannan na yi magani bai daina ba, Allah ya kai malama gida lafiya.
A daɗa neman magani, infection ne. Idan kina tsarki da ruwan sanyi ki daina. Idan kuma kika shiga ban ɗaki kika yi fitsari, ki kasance da tishu ko wani handkerchief mai tsafta. Duk sanda kika yi fitsari kika yi tsarki ko kika yi wani abu kika yi tsarki, to ya kamata ki dinga goge gabanki kafin ki tashi, gabanki ya bushe. Wannan leman nan da danshin nan da ke gabanki shi yake mai da infection din ya koma baya. Kuma panties ɗinki ki kwashe su, ki jiƙa su da ruwan toka ya kwana, sai ki wanke shi da kilin, ki shanya shi a rana ya bushe. In kina juran yin haka, insha Allah kina shan magani, da izinin Allah za a samu waraka.
To malama, akwai wata da ta turo tambaya, ita ma tana cewa ita kuma irin kuraje ne suke fito mata haka, sannan kuma da ƙaiƙayi. Ta ce tana sauraron wannan shirin, kuma babarta ma tana saurare, ta ce da Allah ta turo tambaya a nan ko za a dace.
Insha Allah akwai maganin shi, sanyi ne, za a dace in Allah yadda.
Za a ba da lambar waya daga baya, sai ku kira da shi insha Allah.
To shi kenan. Sai kuma mai tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce ni budurwa ce amma a kullum sai na ga farin ruwa mai yauƙi kamar majina ko karkashi, bai bisa yauƙi ba. To malama, sanyi ne ko kuwa ƙarfin ni'ima ne? Idan sanyi ne, wani magani zan yi? A taimaka min.
Eh, akwai ni'ima ta akwai ni'ima, akwai kuma sanyi. Shi ruwa na cutar sanyi zaki gan shi ya canza kala kaɗan. Kuma zaki gan shi yana bashi, zaki ji shi yana bashi, kuma zaki gan shi ya saka kamar yalo yalo, kuma bai cika yauƙi kamar karkashi ba. Dan in ya ƙarfi ma zai dinga fita kamar dusa dusa ne a gaban mace. Shine wannan ruwa na infection kenan, sai a nemi magani.
To wannan mai tambaya kuma tana cewa, assalamu alaikum, dan Allah malama a gaya min maganin matsala ta ruwan ni'ima ta ne yake daskarewa, idan aka murza shi sai kamar ka shafa dilka idan ta bushe.
Ikon Allah, wannan ban san wannan matsala ba gaskiya. Allah sa mu gane.
To waɗannan su ne iya tambayoyin da za mu iya ansa muku, duba da tambayoyin naku ne da akwai yawa, sai dai ku bi mu wani lokacin a cikin wannan shafi namu na Farfajiyar Mata TV. Kada ku manta ku shiga YouTube ku rubuta Farfajiyar Mata TV, sai kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi subscribing, inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku. Sannan akwai tashar mu kuma ta Na'isa TV da muke ɗora muku abubuwan da suka shafi gyaran fata da dai waɗansu abubuwa muhimmai waɗanda su ma ake ɗorawa a wannan tashar. Kada ku manta idan kuka shiga YouTube ita ma kuka rubuta Na'isa TV, sai ku danna subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. Alamar tashar mu ta Na'isa TV shine hoton ƙofar Na'isa. Kada a manta, alamar tashar mu Na'isa TV shine wato logo kenan, shine hoton ƙofar Na'isa. Kar ku manta ku shiga YouTube ku danna ƙararrawar sanarwa a Farfajiyar Mata TV da kuma Na'isa TV mai alamar hoton ƙofar Na'isa. Ku danna subscribing, ku kuma yi bayan ku danna subscribing sai kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.